Barkanmu da warhaka, kamar yadda muka yi bayani akan shiga makarantarmu da muka ce za mu buɗe, waɗannan ƙa'idodi da muka faɗa guda uku manya-manya, ɗaya daga cikinsu kamar an fahimce su ba daidai ba. Wannan ƙa'idar da ba a fahimce ta daidai ba ita ce, mun yi bayani kan cewa kafin mu ɗauke ka a wannan makaranta kana buƙatan ka je ka ga darussan da muka yi a baya, ka rubuta su, ko kuma in ce ka rubuta kalaman Turanci wanda muka faɗa a cikin waɗannan darussa da kuma ma'anarsu a Hausa, sai ka tura mana hotonsa ko kuma sai ka tura mana hotunan wannan rubutu. To amma sai ba a tura mana waɗannan hotuna ko kuma a tura mana hoton kalaman da aka faɗa a cikin darasi ɗaya. Wasu sai suka ce mana ba su san inda za su samu darussan ba. Wannan darasin mun yi su musamman ne domin mu nuna muku inda za ku je ku samu waɗannan darussan domin ku cika wannan ƙa'ida, ko kuma in ce don cika ƙa'idan wannan kallon darussan da muka yi a baya, ko kuma in ce karantar darussan da muka yi a baya. Don haka idan kana ɗaya daga cikin wanda bai san yadda zai iya samu waɗannan darussa ba, ga yadda za ka yi ka samu waɗannan darussa. Farko, kamar yadda muka faɗa, waɗannan darussa suna kan YouTube ne. To, idan baka san yadda za ka samu su ba a YouTube, farko abin da za ka yi shine ka tabbatar kana da YouTube ɗin akan wayarka. Ma'ana application na YouTube, wannan shine application na YouTube, sai ka shiga. Idan kana da data, ma'ana in datan ka a buɗe, zai buɗe maka abu kamar haka. Daga nan za ka zo kan nan wurin searching ɗin, sai ka taɓa shi, zai baka daman ka yi rubutu. Daga nan sai ka rubuta My New Science School kamar yadda kuke gani, kada ka ɓata dai spelling. Bayan ka gama wannan rubutu, za ka taɓa nan, shine wurin searching. Duk da cewa wasu mu sun sani, amma in baka sani ba ma dai wannan na yi bayani dalla dalla, ko da baka sani ba dai ka sani. Idan ka taɓa zai buɗe maka kamar haka. Wannan da kake gani shine tambarin mu ko kuma shine channel namu na My New Science School. Da zaran ka buɗe wannan zai nuna maka wani abu kamar haka. Daga wannan lokacin ne za ka ga an rubuta subscribe a nan. Bayan ka yi subscribing za ka kuma notification, ma'ana alaman bell. Idan ka yi subscribing ɗin ya nuna kana bibiyar mu, sannan idan ka sa notification ɗin nan ya nuna duk wani abun da ya zo daga gare mu ka samu saƙo, ma'ana ka samu sanarwa. Idan ka danna subscribe ka bibiye mu ne kaɗai, baka ba da damar a sanar da kai duk wani abubuwan da muka yi ba ko kuma duk wasu darussan da muka yi ba. Don haka idan ka danna subscribe sai ka yi notification ta yadda duk wani abun da muka yi, duk wani motsin mu za ka riƙa samun sanarwa. Sannan in mun duba ta ƙasa da kyau za mu ga cewa akwai wurare daban-daban da za ka iya taɓawa, kamar akwai za ka ga an rubuta nan home, nan irin su live, videos da playlist da sauransu. Abun da za ka yi idan ka zo kan videos ɗin nan zai kawo maka duk darussan da muka yi ne gaba ɗaya amma a kwaɓe. Ma'ana ba a ware darussan koyon karatun Hausa ba, na Turanci da kuma wanda muke yi na science ko kuma in ce na mathematics da physics da sauransu. Yadda za ka yi shine za ka zo kan nan playlist sai ka taɓa. Idan ka taɓa zai buɗe maka abu kamar haka. Bayan ya buɗe maka za ka ga akwai Daily Word, akwai koyon karatun Hausa, koyon karatun Turanci. Waɗanda muke so, darussan da muke so ko kuma darussan da suka shafi koyon karatun Turanci ko kuma koyon Turanci ma gabaki ɗaya su ne waɗannan na Daily Word da kuma koyon karatun Turanci. To, abin da za ka yi a nan shine abin da muke so ka karanta ko kuma abin da muka ce ka karanta ko kuma darussan da muka ce ka gani su ne na Daily Word da kuma koyon karatun Turanci. Don haka sai ka fara da Daily Word ko duk wanda ka fara da shi ba laifi. Sai ka shiga, za ka ga darussan Daily Word gaba ɗayansu. Za ka fara ne da na ƙasa. Na ƙasa su ne waɗanda muka yi a farko-farko, ma'ana na ƙasa-ƙasa kana haurawa har izuwa wanda kake gani a sama nan. Daga nan ka gama Daily Word. Lokacin da kake karanta waɗannan ko kuma lokacin da kake ganin waɗannan darussa, za ka matso da littafinka kamar yadda muka faɗa, sai kana rubuta ma'anar kalaman da muka faɗa ɗin nan. Ma'anar ka kalmar Turanci sai ka rubuta ma'anar ta, dama mun riga mun faɗa da Hausa. Idan kaga za ka iya ba da wasu ma'anonin da ka sani za ka yi rubutawa a gaba. Haka za ka yi darasin farko, haka na biyu, duka sai ka gama su. Daga nan za mu ce ka gama da Daily Word. Ba lallai ne ka gama su rana ɗaya ba. Haka kuma sai ka zo kan koyon karatun Turanci. Su ma sai ka musu kamar yadda kai na Daily Word. Ka fara da na ƙasa, haka haka har zuwa na sama na ƙarshe kenan. In ya gama waɗannan playlist guda biyu ɗin, za ka samu wani abu ko da a ce baka taɓa jin Turanci ba, aƙalla za ka samu wani abu da yawa daga ɓangaren Turanci. Ma'ana za ka ga ka san kalamai har ma za ka ɗan iya wasu maganganu ko kuma in ce za ka iya faɗan wani abu da Turanci. Hakan zai baka dama in mun maka tambaya ka iya amsa mana, musamman ma in ka dubi waɗannan darussa da kyau. Hakan zai baka dama duk lokacin da muka yi tambaya ko kuma bayan ka gama waɗannan za mu zo mu maka tambayoyi waɗanda Daga tambayoyin nan ne za mu gane wani aji ne ya kamata mu saka. Shin ajin farko ne, biyu, har izuwa biyar? Iya yadda ka ci tambayoyin da muka maka, iya ajin da za mu saka. Kamar dai yadda in ba mu manta ba mun faɗa a sanarwar da ya gabata. Sannan kuma yayin da kake kallon waɗannan darussa, akwai filin da aka bari na comment. Wannan wurin shine wurin comment. Aƙalla ka rubuta sunanka wanda ka bamu a WhatsApp ɗin nan. Sannan sunanka nan da za ka rubuta a comment ɗin yana ɗaya daga cikin abun da za mu duba a WhatsApp, mu ga sunanka a can, sunanka a nan. Hakan zai taimaka mu ɗan gane ko kuma mu fahimce ka da kyau. Sannan kamar yadda ka shiga wurin Daily Word, haka za ka shiga wurin koyon karatun Turanci. Idan ko ka kasa fita daga Daily Word zuwa shigan koyon karatun Turanci, za ka iya farawa daga farko kamar yadda muka nuna. Sannan kuma kamar yadda kake comment ƙarƙashin waɗannan darussa, idan muka zo muka fara darussanmu, za mu yi shi a live ne, ma'ana za mu yi shi kai tsaye ta yadda lokacin da muke koyarwan lokacin ne kake gani za ka iya mana tambaya. To idan baka saba da comment kamar yadda muka faɗa ba, zai zama maka mai wahala ka iya tambaya. Kuma kamar yadda muka faɗa lokacin da muka fara waɗannan darussa, ya zama abu in ce kusan dole ne ka yi mana comment, dalili da mu samu isasshen sadarwa tsakaninmu. Wani zai iya zuwa ya ce ma shi bai da YouTube kwata-kwata a wayarsa. Yadda za ka samu YouTube shine za ka je ka samu duk wanda ka san ya ɗan san waya, ka ce ya nema maka ko kuma ya sa maka YouTube. Sannan ya yi yadda za ka iya yin subscribing. Don za ka iya sa YouTube ɗin amma ba za ka yin subscribing ba, ma'ana baka da account a kai. So ya buɗe maka, ya maka komi da komi ta yadda daga nan za ka iya shiga abun da muke yin nan. Amma kada ka damu, waɗannan ababe da suka zama na ƙanana ƙanana a waya, yadda za mu daddanna waya ko kuma yi amfani da wayoyinmu, za mu zo mu yi bayanin su duka a darussanmu masu zuwa a gaba. Mun gode. Amma ku sani, wannan sati da sati na gaba duka za mu yi shi ne na tambayoyi da kuma sa mutane a aji. Ba a su ba ne ko kuma ba a wannan satuttukan ba ne za mu fara wannan darasi. Idan kana tsokaci ko tambaya akan wannan abu da za mu fara, ka yi shi tun kafin mu fara waɗannan darussa. Domacin duk lokacin da muka so muka samu abun da ya saba mana doka, musamman waɗanda muka yi lissafi ko kuma waɗanda muka faɗe su a nan, za mu fi ɗaukan su akan ganganci ne ko kuma rashin damuwa da abun akan a ce kuskure ne aka yi. Kamar yadda muka faɗa kuma, duk abun da ka samu za ka tura mana ne ta wannan namba. Kar ka tura shi a group na komi, ka tura mana a namban kai tsaye, kar ka sa shi a group. Mun gode, sai mun gani daga gare ku.